Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu ta Hasken Alkhairi TV, inda muke kawo muku littafi mai suna Naila, wallafar Mimskin, wadda aka fi sani da Hafsat Isa Arabi. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a cikin wannan littafi, sannan kuma ku biyo mu don jin inda muka tsaya a yayin da Hanif yake kai kawo yadda zai bayyana ma Naila abin da ke ransa, nan kuma shi ma Nabil ya aika nashi saƙon. Sannan kun ji yadda ta kaya tsakanin Nabil da ‘'yar uwar tasa. Uwa uba kuma kun ji abin da suke ƙerawa a zuciyarsu sakamakon abin da mahaifan Naila suka bari. Zaune nake muna hira a falo, muna kallon wani season film a Star Life Kulfi. Sosai nake jin daɗin program ɗin, hakan yasa bana missing ɗin shi. Shigowa ya yi yayin Nib ya yi, sam ban san lokacin da ya shigo falon ba, sam dan hankalina gaba ɗaya yana TV ɗin, ko hirarsu bana ji. Lokaci ɗaya na ji an riƙe hannuna ta baya, hakan ya dawo da ni daga duniyar da na shiga. Mamaki ne ya kama ni ganin kowa zaune inda na san shi, ƙamshin turarensa ne ya daki hanci na, hakan ya sa tsoro da faɗuwar gaba suka dira a zuciya. Ga tsoron kallonsa nake ji sosai. Wasa yake da hannuna yana ɗan matsa matsa su, ina ƙoƙarin cirewa ba halin yi hakan sam, don yadda ya riƙe hannun ba alamun saki. Juyawa ne ta inda yake zaune, a hankali muka haɗa ido, da sauri na sauke ido sakamakon wani irin abu da na ji ya ziyarce ni. A hankali na sakar mishi hannuna ƙasa ƙoƙarin cirawa, haka kurum na tsinci kaina da jin daɗin hannuna cikin nasa, ban jin cirewa sam. Naila ya kira sunana a hankali, sam ba wanda ya lura da yanayin da muke ciki. Wayata ya miƙo min, na amsa, sam ban iya kallon fuskar shi ba. Tab, amma wannan wace irin mata shi ko yake da shi? Meye ma sunan shi? Gwaggo ta faɗa tana kallon Yaya Nafi wacce ke ta dariya. Gwaggo, ni ban ma kallo, tambayi Naila. Jin ta ambaci sunana, da sauri na fusge hannun da ke cikin na Yaya Nib, tashi yayi shi ma ya bar falon. Naila, shi wannan meye sunan shi? Gwaggo ta tambaya, nan na bata amsa, Sikanda. Ita kuma matse me yasa take ma yarinyar nan mugunta? Me suke cewa ne? Ta rinka tambaya ta. Wani irin takaici na ji sam in ina kallon Kulfi, ban san duk abin da zai dinga distracting ɗina. Murmushin dole na ƙirƙiro, ita wannan sunanta Lovely, ba ita ta haifa wannan yarinyar Kulfi ba, wannan ce ‘yarta Amira. Shh. Dan yi shiru mu ga, Gwaggo ta katse ni. Sosai na ji daɗin haka. Ƙarar message ne ya shigo wayata. Ganin Yanib kamar ba zan buɗe ba, amma sai na tsinci kaina da son jin meye. Ki same ni tsakar gida ki karɓa gift ɗinki. Gyara zamana na yi don san ban da ko niyyar zuwa karɓa, me yasa bai bani a ɗazun ba don wulaƙanci. Na ci gaba da kallo na abuna muna ɗan hira. Bayan tsawon kusan minti 5 na ƙara jin ƙarar wani message ɗin ya shigo cikin wayata. Ke wai ba kiranki nake yi ba ne ko don kin ga ana miki wasa kike son raina mutane? Nan da minti 3 nake so na ganki a farfajiya, kar ki bari na sake miki magana. Abin na sa dariya ma ya ban a raina, na ce, "Do your worst, tunda dai ba abin da za ka iya mun, ga su Goggo." Hankali na kwance da ke mun riga mun yi dinner, Mommy da Daddy suna falon su already. Ƙarfe 11 aka gama Kulfi, nan Goggo ta yi mana sallama ta tafi ɗakinta. Mun jima zaune ni da Yaya Nafi, don ana gama Kulfi na koma African Magic inda na tara ana wani Nigerian film mai daɗi, muka ci gaba da gashi. Ogadi Eyes of Gods labari ne kan kingdom da ake fighting tsakanin mutanen gari da witches da kuma gods ɗin wannan kingdom ɗin. Sosai ake har tsafe-tsafe a cikin fim ɗin. Gaba ɗaya na tattara hankalina na sa a cikin wannan fim ɗin. Gurin duk sun haɗu wannan karan ko a duk kushe su Isha suke, suna wani irin maganganu wanda baka iya jin komi, kamar masu whispering ɗin abu haka suke ta yi suna girgiza jikinsu. Sun jima a haka yayin da kake jin ƙarar wani abu kamar drum ana kaɗawa. A wannan lokacin sarauniyarsu sosai yau kwalliyar tata da ja tafi ta koyaushe a wannan lokacin, sai karkaɗa sandar wanda kana kallo na san na tsafi ne, take tana firfito da harshe waje.
Su ma kuma hakan ne a gunsu, banda fiddo harshe ba abin da suke. Sun jima a haka kafin ta fara magana. Jini, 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 tabbas yau ce rana cikin ranaku 1000 da muka yi celebrating wannan masarauta tamu wacce ta ƙunshi reshe bisa reshe. Wannan rana ce da kowannenmu da ke cikin ɗaya daga cikin wannan masarautar tamu ke shan jini. Ha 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 ha, za ku sha jini, ta faɗa tana ƙara karkaɗa jikinta tana buɗe harshe tana dariya. Su ma a gun ihu suka yi suna ƙara girgiza jikinsu suna jini, jini za mu sha. Miƙa masa hannu ta yi tare da yi musu alama da su tashi, nan suka tashi suna bubbuɗe harshensu. Wani babban kof ne ya bayyana tsakiyarsu inda sarauniya ta nuna kofin ɗin da hannunta. Take katakon ya fara jijjiga. Don Allah ku taimake ni, ina ne nan? Dariya sarauniya ta sa tare da kallon ɗaya daga cikin mabiyanta wacce kanta ke ƙasa. Ki fito ki kammala aikinki, wacce ta nuna ɗin ce ta fito. Kan nan kana kallonta za ka fahimci tsoro a jikinta. Nuna kofin ta yi, nan take babbar mace ta bayyana a gabansu cikin fararen kaya. Waigawa te tana kallon budurwar, idanunta banda pen ba abin da zaka gani, alamun hawaye a ciki, sai damuwa da tashin hankali. Nuna budurwar ta yi, Hadiza ni zaki, kafin ta karasa suka ga kanta a ƙasa. Budurwar rintsa idanunta ta yi sanda jinin ya watsu a fuskarta. Lasar jinin ɗaya ya watsu musu suke cike da jin daɗi, inda matar da kofin ɗin suka ɓace a gun sai ƙoƙo ɗaya da ya bayyana kamar yadda suka saba. Haka suka yi sharing jinin nan har suka gama. Hadiza, jinin mamanki mai kyau da daɗi ne, don haka jin ba daɗi ba naki ba ne, ke ma kin sha na iyayen wasu, ina fatan kin fahimta. Haka ne ranki shi daɗe, ta faɗa kanta a ƙasa. Murmushi sarauniya ce tana kallon Isha da ke gefe tana zaro idanu. Isha, anything for today? Isha matsawa ta yi tsakiya tare da rage tsayinta tana kallon sarauniyarsu. Ranki ya daɗe, game da batun Naila ne, akwai wani abu da ke tare da ita wanda yake ƙara mata tsoro bayan wanda nake, sannan na gano ana amfani da mu wajen aikata wasu abubuwan a kanta. A daga inda take magana ta ji an daka mata tsawa ana faɗin, dakata ki ɗan jira a tashi meeting, ni da ke zami wannan zancen. Tashi Isha ta yi ta koma gun da take tsaye inda suka ci gaba da gabatar da meeting ɗinsu yadda suka saba na shan jini da biyan buƙatun junansu. Ɗif ne ma suka ɗauke wutarsu nan take. Na laluba nan na fahimci ni kaɗai ce a falon, san ban san ya Nafi ma ta tafi ba. Tashi ne na kunna hasken wayata, kishi nake ji sosai saboda moi-moi muka ci yau. Kicin na nufa direct, ɗaukan cup ne na tara cup ɗin jikin dispenser ɗin fridge ɗin ina tarar ruwa. Motsin mutum na ji, hakan ya sa na kashe ruwan saboda na ga kowaye. Tsoro sosai na ji yana shiga ta, especially tuna fim ɗin da nake kallo, jikina har wani rawa yake. Ji ne ana nufo ni ta baya, kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi na yi, ban iya koda juyawa ba har ya ƙaraso bayana. Kulle idona na yi sosai, very tight nake ƙara matse su. Naila, muryarta ta doki dodon kunne na tare da hucin numfashinsa. A hankali na buɗe idanuna, ya sa hannunsa ya jayo juyo da ni ina facing ɗin shi. Mannewa ne jikin firij ɗin kamar zan shige ciki, haka nake ji a wannan lokacin. Haska ni yake da torch ɗin wayar shi. Wato baki da kunya ko? Na kira ki ɗazu shine kika ƙi zuwa dan kin raina ni ko? Duk wannan maganar a hankali yake yin su kamar ba shi ba. Ni fa ban gane ba ba ne fa. Na faɗa ina turo bakina, lips ɗina alamun takura da tsiwa wacce nake iya ƙoƙarin danna halin nawa kar na mishi yana san zai iya min wani abin da zan sha wuya. Kallona yake sosai ya tsare ni da ido. Bana hana shi sa kaya da suke buɗe miki jiki ba anyhow. Ya faɗa yana kallona. Ba na hana ki sa kaya da suke buɗe miki jiki anyhow ba. Takaici sosai ya sa na yi shiru ina kallon ƙasa. To ma in na sa ina ruwan shi, kuma ai a gida nake fa, ba fita nai ba, na faɗa a hankali a tunanina baya ji, ashe yana ji na sarai. Ɗago fuska ta yi, ni kike maƙunƙuni Naila? Rufe idanuna na yi cike da tsoro, yana riƙe da hannuna yana matsa shi da ƙarfi sosai nake jin zafi. Please, ba zan Ban ƙarasa ba na ji ya manna bakina da nashi, ban ankara ba sam nan na fara ƙoƙarin ƙwatar kaina a jikin shi. Mun jima a haka yana wasa da harshensa cikin ɗan lips ɗina kafin ya sake ni. Wani irin numfashi na ji ina fitarwa tare da wani irin ajiyar zuciya, shi ma kusan abin da ya same shi ne ya same ni, still bai sake ni ba illa kanshi da ke ƙasa. Mun ɗan jima a haka kafin ya ɗago yana kallo na. Da sauri na sauke kaina ƙasa ina ƙoƙarin in neman inda zan bi na zille mishi. Gobe ki sake ana miki magana ki dinga ma mutane ƙunƙuni, kin ji ko? Motsin za a shigo kicin ɗin ne ya sa ya sauri ya sake ni ya sauya gun tsayuwa. Momi ce ta shigo ita ma riƙe da wayarta. "Me kuke a kicin da tsakar daren nan?" "Yunwa nake ji Momi," ya faɗa. Hasko ni ta yi. "Gobe kina da school, me kike har yanzu baki kwanta ba?" Da ƙyar na lalubo abun faɗa mata, har ina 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 na ce mata ruwa na zo sha. Ban tsaya ba, na yi sauri na fice a kicin ɗin na yi ɗaki. "Nib, hope this is not what I'm thinking ko?" Kallon mom ɗin shi Nib yayi, "Kamar ya mom, me kike tunani?" Murmushi ta tana kallon shi tare da nodding ɗin kanta. "Nib, I'm your mother, I know you, just kar ka manta da agreement ɗinmu, dan if you do za mu samu matsala sosai ko da wasa ne." "Insha Allah ba komai Momi," ya faɗa yana squeezing face ɗin shi, ya bar kicin ɗin tare da mata sai da safe. Ko da na je ɗaki kasa bacci na gaba ɗaya, na yi ta goge-gogen lips ɗina ina jin wani iri. Ranar bacci sai ɓarawo. Da na tuna sai na rufe idona, sai na ganni da yayan Nib yana kissing ɗina. "Isha, ina jin ki yanzu." Durkusawa Isha te tana kallon sarauniyarsu ta mayu. Akwai abu da ke ɓoye cikin gidan wanda ina zargin, duk da na tsorata Naila kan mutuwar wannan yaron, ba ni na kashe sa ba, tabbas abin ne. Cike da mamaki sarauniya ke kallon Isha. "Amma me kike nufi da haka? Kin ce min ke kuka kashe sa." Girgiza kai Isha ta yi. "Ba ni bace, there is something so big da ke son sa yarinyar a wahala, and I think janyewar mu for now will be better, the best. Shiru sarauniyar ta tana sauraren Isha, inda ta kwashe komi ta faɗa ma sarauniyar, wanda ke nuni da yawancin matsalolin Naila ba daga su ba ne. "In dai haka ne zan canki Isha, zan sauka gidan su Naila gobe don i tabbatar da abin da ke damunta. In ya so we can help her and then we can win her over through it." Murmushin jin daɗi Isha ta yi, bata da buri da ya wuce Naila ta zama 'yar secret cult ɗinsu. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da mu a cikin tashar Hasken Alkhairi TV wanda muke cikin littafin nan mai suna Naila 'yar Baiwa, wallafar Mims Queen Mrs. Isa. Khadijat Autar Soyayya nake ce muku mu tara a gaba don jin yadda za ta kaya tsakanin waɗannan zaratan maza wanda suke kai kawo a kan Naila. Sannan kuma uwa uba kun ji wani abin al'ajabi da ya faru wanda Isha tana faɗa masa sarauniyar tsafin su cewa ba su kaɗai ke tsorata Naila ba, sannan akwai abin da ya kisa ba su ba ne, to menene shi? Sannan kuma kada ku manta Gogo ta fara magana akan aje a nema ma Naila magani, shin za a ci sa'ar nema mata? Me zai faru? Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta ku yi mana subscribing.